Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Na 44 local government domin a yi aiki a cikin gari, sai na ga ai dukkan waje ce.
Muna nisanta kanmu da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi da suka kai gwamnatin jiha ƙara.
A zauna a daidaita wayannan yara guda huɗu, dukkansu 'ya'yanka ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A jawabinsa na sabuwar shekara, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya haƙurƙurtar da 'yan Najeriya tare da cewa sarai ya san me ke faruwa, musamman ma halin da suke ciki. Shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce ya san matakan da ya ɗauka a cikin watanni 7 sun zamanto masu tsauri ga 'yan Najeriya, ciki har da janye tallafin man fetur da ya dagula rayuwar al'umma. Tinubu ya ce yana ƙara haƙurƙurtar da al'ummar Najeriya cewa nan ba da wani lokaci ba, insha Allahu, kamar yadda ya faɗa, al'ummar Najeriya za su dara, za kuma su fahimci wancan mataki da ya ɗauka. To sai dai irin waɗannan matakai da Tinubun ya ɗauka a watanni 7 tuni suka ja hankalin masana da suke cewa matuƙar dai ba a kula ba, to fa za a ci gaba da tafiya haka ne kuma rami ake tunkara. Ko a baya bayan nan an ji yadda Bankin Duniya ya ba da shawara ga gwamnatin Najeriya cewa akwai buƙatar ta ƙara kuɗin litan mai ya koma naira 750, batun da al'ummar Najeriya ke ca a kan wannan batu. To sai dai masana na danganta wannan shawara ta Bankin Duniya da ƙoƙarinsu na ganin sun tallafa wa Najeriya ta samu kuɗi masu tarin yawa domin ganin ta biya basussukan da suka ci a waɗancan bankuna. Ko a lokacin da shugaban ƙasa Buhari ke mulkin wannan ƙasa, an jiyo ta bakin ministan kuɗinsa Hajiya Zainab Ahmad na cewa sakamakon basussuka da gwamnatin Najeriya ta ci, a duk sanda Najeriya ta sami kuɗi naira miliyan 100, to naira miliyan 97 fa yana tafiya ne wajen biyan kuɗin ruwa, yayin da naira miliyan 3 kaɗai Najeriya ke rabawa ta yi ayyuka a duka faɗin ƙasar. Wannan batu da ya tayarwa da masana hankali, musamman ma da suke ganin wannan mataki ya samo asali ne tun daga gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da suke ganin tun a wancan lokaci aka riƙa nuna masa haɗarin ɗaukan wannan mataki, amma shugaban bai saurara ba. A wata ziyara da wasu suka kai wa shugaba Buharin a fadarsa da ke Daura shi ma a cikin sabuwar wannan shekara, an jiyo shi yana wasu jawabai masu kama da barkwanci da ke cewa wancan janye tallafin da ya faro kuma shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karasa ya haifar da matsala ga al'ummar Najeriya. A don haka ma yake cewa ya ji daɗi da shugaba Tinubu ya janye tallafin baki ɗaya domin masu yawan kawo masa ziyara sa ragu.
Alhamdulillahi, na dawo gida na zanna, mutane suna ta zuwa suna gaida ni a kullum. Da Tinubu ya ƙara kuɗin mai ina murna saboda zan baƙi za su ragu. Amma sai suka shirya sai su tara kuɗi sai su ɗauki kuɗi su faɗo.
Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan da ke cewa janye tallafin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi masa daɗi domin masu kawo masa ziyara za su ragu. Wala Allah ko yana nufin yana buƙatar hutu ne, amma mutane ba sa fahimtar haka. To Allah dai shine masani. Mu dawo nan jihar Kano, da nan ma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tarbi sabuwar shekarar a filin Mahaha da misalin 12 dare. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gabatar da jawabai gaban tarin masoya, musamman ma matasa da suka hana idan su bacci suka rankaya wannan fili domin jin me gwamnan zai faɗa musu.
Filayen ƙwalla nan guda 13 ne a wannan guri. Haka filayen wasanni kala-kala mun yi su ne domin ku, in Allah ya yarda za mu zo mu ƙara inganta su. Harkar ilimin ku da muka ɗauka za mu inganta ta a wannan jiha. Harkar lafiya za mu inganta ta. Sana'o'i musamman gare ku da tallafi mun yi muku shiri na musamman in Allah ya yarda. Saboda haka muna muku murna na shigowar sabuwar shekara ta 2024. Muna kira gare ku da a ci gaba da addu'o'i, abubuwa na addu'a waɗanda kuke mana, muna gode muku, muna ƙara gode muku, kuma muna yi muku addu'a, kuma in Allah ya yarda muna nan tare da ku zama.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan a filin Mahaha. A makon da ya gabata ne gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da ayyukan gadoji guda biyu da za a yi a ƙwaryar birnin Kano. Za a fara ɗaya ne dai a shataletalen titin ɗan Agundi, ɗayar kuma za a yi ta ne a shataletalen titin Tal'udu. Jim kaɗan bayan ƙaddamar da wannan aiki da gwamnan Kano ya yi ne aka ji wata gamayya ta ƙungiyoyin shugabannin ƙananan hukumomi na Kano suka bayyana aniyarsu cewa za su maka gwamnatin jihar Kano a gaban mai shari'a domin rashin nuna amincewa da wancan kuɗi da za a yi waɗannan ayyuka. To sai dai jim kaɗan bayan fitar wannan sanarwa tuni wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin a nan Kano suka fara ficewa daga wannan gamayya tare da barranta kansu cewa suna tare da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hasali ma suna goyon baya da waɗannan ayyuka na gadoji da za a yi. Daga ƙaramar hukumar Bebeji dai shugaban ƙaramar hukumar ne Honorable Ali Ibrahim Sarkin Yaƙi muka ji shi yana irin waɗancan kalamai na nuna goyon baya ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na ji wani abu da yake faruwa cewa shugabannin ƙananan hukumomi sun yi ƙarar gwamnatin jihar Kano, kuma abin mamaki, abin takaici, abin Allah wadai, sai na ga an sa ƙaramar hukuma ta Bebeji a ciki. A matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, al'ummar ƙaramar hukumar Bebeji da ni kaina ba ma cikin wannan ƙara, ba a yi shawara da mu ba, ba a tuntuɓe mu ba. Don haka ni Aliyu Ibrahim, shugaban ƙaramar hukumar Bebeji a yau, Allah ya san na gobe, wallahi tallahi ban goyi bayan wannan ƙara, babba na ciki, ba Bebeji Local Government a ciki, babu ita, babu ita. Kuma shugabanni su sani cewa in kana yin mulki ne kana tunanin dan ka burge wani, to akwai rana ɗaya da za ta zo mana duka, Allah yana nan a madakata. Abubuwan da aka yi a baya na Allah wadai, na rashin jin daɗi, wanda duk ƙananan hukumomin nan na jihar Kano 44 an san me aka aikata, an san me ake yi a baya, an ɗiɗɗibi kuɗin mutane a iska ba tare da aikin komai ba. Amma wannan gwamnati mai albarka ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ni a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma, tun da ta zo su bi ta sa irin waɗannan kuɗaɗe. Na farko ta yi magana ta shelantawa duniya cewa za ta biya 'yan fansho. Jama'a jihar Kano da 'yan fansho kuna jina, shaida ne ku, dan girman Allah ana biyan ku ko an fara biyan ku ko ba a fara biya ba? Duk wanda ya tambaya ya san ana biyan 'yan fansho a jihar Kano. Na biyu, wannan kuɗi tun kafin mai girma gwamna Isa ya ce dama kuɗi ne da za a sa dan a yi gada gagaruma saboda rage cunkoso a cikin birnin Kano a Tal'udu. Wannan abin mamaki an sa kuɗaɗen nan, amma ciyamomi kun zo kuna ta da ƙayar baya, menene naku a ciki? Ai gwamnati iko ce ta Allah. Abinda kuke so a kyautata al'umma, sai dai kuma in mutane ne ba kwa so a kyautatawa, kuke so a koma irin gidan jiya. Ni dai bana cikin wannan karar, kuma na yi Allah wadai da ita da aka sa karamar hukuma ta aka bata wa karamar hukuma ta suna. Dan haka ina so da kanku ku zo ku janye cewa babu Bebeji a ciki, in ba haka ba ni ma zan kai ku.
Ba wai ga shugaban karamar hukumar Bebeji Honorable Ali Ibrahim Sarkin Yaƙi ba, daga can karamar hukumar Sumaila ma dai shugaban majalisar zartarwa ne na majalisar kansiloli Honorable Mustapha Yandi. Muka jiyo shi ma yana waɗancan kalamai na tabbatar da mubaya'a su ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A madadin majalisar ƙaramar hukumar Sumaila, muna nisanta kanmu da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi da suka kai gwamnatin jiha ƙara akan maganar kuɗaɗen gada. So kada su manta fa da cewar a shekara 8 da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk wata gada da yi a cikin faɗin jihar Kano ba lokal government ɗin da ba a sa mata irin wannan kuɗaɗen tamiyar masa ba. Har ila yau duk watan duniya a shekara 8 duk lokal government ɗin da ka sani a jihar Kano 44 sai an cire kuɗin diesel. Hasken wuta ake bamu a lokal government ɗinmu. Duk watan duniya da ka sani a tsawon shekara 8 sai an cire kuɗin REMASAB. Shara ake mana a lokal government ɗinmu. Saboda haka su wayannan shugabannin ƙananan hukumomin da su aka yi, mun san abin da aka yi, babu wani abu da za su zo su yi wa mutane burga da barazana. Saboda haka mu ƙaramar hukumar Sumaila muna barranta kanmu da abin da suka yi, muna goyon bayan gwamnatin jihar Kano akan wannan aikin gada da za ta yi. Saboda haka babu wata buɗar ido da za su zo su yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ƙaramar hukumar Sumaila tana tare da shi, ya zo ya yi aikin alkhairi, muna goyon baya. Saboda haka mu ba ma cikin wancan ƙara tasu daga ƙaramar hukumar Sumaila.
Shugaban majalisar zartarwa kenan ta karamar hukumar Sumaila Honorable Mustapha Yandi. To sai dai daga jam'iyyar PDP kuwa matashin dattijan nan ne Aminu Gurgu Mai Fulo muka jiyo shi yana cewa batun kalubalantar kuɗaɗen gada da ƙungiyar ƙananan hukumomi ta ce za ta kai Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙara. Ya ce ba su da bakin magana domin dukkan wajja ce a lafazinsa.
Na ga takardar ciyamomi kan cewar sun yi ƙorafi a kan gwamnatin Makafi ko dumbuzar kuɗi ko wawura kuɗi na 44 local government domin a yi Aiki a cikin gari. Sai na ga ai dukkan waje ce. Amma yanzu sun manta gwamnatin Likimoniya, ko kuma in ce ɓangare ɗaya mota ba fasinja, aka shekara 8 ana dumbuza kuɗin ciyamomi na lokal gamman 44 ba bisa ka'ida ba. Amma duk wa'annan mutanen ba su kai ƙorafi ko kuma ba su kai ƙarar gwamnatin Likimoniya ba. Kai hasali ma har zargi aka yi da dumbuza kuɗi dala miliyan 5 wanda gwamnatin ta habzi da su ta sa su aljihu, amma duk ba su iya kaiwa ba. Idan ban da Baffa Babba Ɗan Agundi da Muhuyi Magaji, babu mutumin da ya ƙorafi ko kuma ya ce zai hukunta gwamnatin tunda ta dumbuzi kuɗin al'ummar jihar Kano ba bisa ka'ida ba. Sai Jafar Jafar da ya ƙoƙari shi ma ya ɗauki ƙara ya kai ta kotu. Kotun nan gwari-gwari aka yi taron naira 800,000. A Afirka ko ku a Najeriya ko ku arewacin Najeriya, duk mutumin da alƙali ya wa tara gwari-gwari wannan abin an yi kenan. Na tabbatar maka wa'annan gwamnatocin guda biyu dukkan ba su ba da kuɗin local government ba, ba su ba da garatuti ba, ba su ba da kuɗin gero ba, ba su ba da kuɗin rago ba. Hatta wani attajiri a nan jihar Kano yake cewa kuɗaɗen local government shine autonomy. Amma duk wa'annan guda biyun suka hana, suka sa aljihu, suke tarar safi da abin da suka ga dama. Menene na korafi akan wannan gwamnatin da ta abin da ta ga dama cewar za ta samu kamar irin wa'annan wanda gwamnatin ta gama ta likimoniya suka tunda ba su kai wancan gwamnatin ta likimoniya ko kuma mota ba fasinja kara ba? Wannan ma kamata ya su ƙyale ta.
Matashin dattijo kenan Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo na jam'iyyar PDP. To sai dai tuni 'ya'yan jam'iyyar NNPP da ke biyayya ga wannan tsari ke nuna jin daɗin su, musamman ma da suka ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya fara nuna cewa shi magajin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne, kamar yadda muka ji ta bakin Honorable Mustapha Alabi na jam'iyyar ta NNPP.
Wannan ƙungiya ta mu ta Charity Begin at Home ta shigo ne for Abba Kabir Yusuf. Mun shigo ne muna al'ummar jihar Kano muna akan shigowar sabuwar shekara da kuma muna akan ayyukan alkhairi da mai girma injiniya gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bujuro al'ummar jihar Kano, musamman wannan gadoji da zai yi da ya kaddamar da su ranar Juma'a da gundar Tar'udu. Saboda wannan hanyoyi tana da cunkoso, zaka ga titunan sun rabu wajen guda biyar wajen tsallakawa. Akwai hikima da basira da taimako akan wannan aikin da
Amma aikace-aikacen da aka ce kuɗaɗen ƙananan hukumomi aka taɓa aka yi waɗancan aikace-aikace.
Ƙananan hukumomi ja'in su constitution tun daga 1999 local governments ya yi zamana zancen revenue generation ya yi a ƙarƙashin gwamnatin jihohi take. Saboda haka ba za a yi magana local government ba sai a mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma aiki ya ce zai da shi ai.
Amma ya halatta kenan a bar ƙananan hukumomin kango a tafi kuma a je a raya birane misali kaɗai?
Birni ya taho ya zama kasuwa a ci miki dole. Duk wanda yake cikin local government na Kano na mini Najeriya ce. Duk Najeriya ba wata kabila da bata bata satar a Kano ba. Local government sunan da ake magana na birni, duk waɗanda suke can sun shigo suna harkar sufurin kasuwancin su a nan da ayyuka a nan, tunda ma'aikatan ministry sun in kana aikin gwamnatin jihar Kano a cikin birnin.
Wasu ƙananan hukumomin fa ana ganin watakila suna buƙatar ruwa, hanyoyi da dai sauransu, watakila ma har da wutan NEPA, amma ba a kai musu wancan ɗauki ba sai aka ce za a yi gada a cikin gari. Anya hakan zai zama kamar abin da al'ummar Kano kenan suke da buƙata?
A wannan gwamnatin watan ta nawa ne? Akwai ministries da ake zama da executive council. A executive council ɗin nan ai duk da akwai wakilai da yan majalisu. Mai girma gwamna idan zai doka sai ya tura yan majalisa, sai sun salihe masa da aikin da ake ba. Mai girma gwamna ne kawai shi kadai yake wannan aikin bajai.
Ko kuna ganin kenan gara a taɓa wancan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi a je a yi aikin da watakila iya kawai 'yan wasu ɓangarori ne daban za su
A mu duk za mu amfana, ba watakila ba wanda bana. Idan an yi wannan gadojin, ba wani ɗan lokal gaman da baya shigowa harka aiki ko harka.
Honorable Mustapha Alabi kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai daga jam'iyyar APC kuwa ambassador Mansur Haruna Ɗandago muka jiyo, shi kuwa a wannan gaba yana yabawa Dr. Nasir Yusuf Gawuna.
Idan kana neman shugaban daraja mai mutunci, mai karamci, mai zumunci, mai alkhairi, babu shakka Dr. Nasir Yusuf Gawuna alkhairinka ya ciri tuta, ya wuce duk inda kake tsammani. Irin wannan abin da kake yi wajen karrama mutane da girmama mutane ita sa al'ummar jihar Kano suke maka tururuwa wajen ƙauna da soyayya da yi maka addu'a. Ba a taɓa samun shugaba a jihar Kano da ya samu addu'ar da ka samu ba. Alfarma annaba gurin Allah, yadda ka rabu da iyayenka lafiya, mahaifanka lafiya, kake girmama mutane, kake mutunta mutane, hakika al'ummar jihar Kano suna alfahari da kai, shi yasa suke maka addu'a da zaton cewa idan Allah ya baka dama za ka yi duk abin da ba a zata ba. Haka ce ta sa Shabalan Sharaɗa ya ɗauki irin wannan dama taka ya shiga loko da saƙo yake hidimtawa al'umma, musamman gyaran masallaci, yin bohol da dukkanin hidima da ta shafi al'umma. Wannan al'amari da Shabalan Sharaɗa ya ɗauko, hakika ya yi koyi ne da mahaifinsa, ubansa mai girma Alhaji Aminu Dabutu. Mai girma Alhaji Aminu Dabo.
Ɗan da ka haifa ya gaje ka cikin mutunci da girma, yana yin abin alkhairi. Wannan al'amari da muke yi shine abin da muke kira ga al'ummar jihar Kano, a tsaya tsayin daka, a hidima ga jama'a, a taimaki jama'a. Irin wannan abin ake so. Idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo ya bada dama, dukkanin mu al'ummar jihar Kano za mu shiga loko sako, musamman ƙauyuka, za mu yi musu hidima. Kaga abin da shugaban ƙasa ya fito da shi, irin wannan abin alfahari. Mai girma shugaban ƙasa ya faɗi cewa za a gina kadada 500,000 a harkar noman damuna, sannan 120,000 a harkar noman rani. Irin wannan ake so ci gaba. Ya ce tsakaninsa da Allah ya kuma uwa uba mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sanar da cewa in Allah ya da daga nan zuwa shekara 2 wuta standard za ta zama a Najeriya. To wannan shugaban mai ilimi kenan. An haddada Nasiru Yusuf Gawuna, za a yi shawarwari, za a fita da ai daga rogo. Ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, wayannan shugaban nan namu da Bola Ahmad Tinubu da mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna za su fitar da jihar Kano kunya, za su yi abin da ya kamata.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Alfazazi unguwa uku a dai jam'iyyar ta APC ya shigo ne yana yaba wasu da ke tallafawa jam'iyyar tasu.
Ambasada Mansur Ɗandago ya turo mai ce mu yabawa Shabalan Sharaɗa bisa ayyukan alkhairi da yake al'ummar jihar Kano, gine-ginen masallacin Juma'a, gine-ginen masallatai kamsa salawati, gine-ginen makarantu, gine-ginen bohol bohol birni da karkara. Wannan ɗa ne a wajen Aminu Dabo, ɗa yayi kama da mahaifinsa, haka ake so, ya samu tarbiyya irin ta Aminu Dabo. Aminu Dabo uba ne ga shi kansa Nasir Yusuf Gawuna. Saboda haka shi sa Shabalan Sharaɗa yake hidimtawa al'ummar jihar Kano su ci gaba da yawa Dr. Nasir Yusuf Gawuna addu'a, Allah Ubangiji tabbatar mana da shi a Supreme Court wannan yanke hukuncin da za a yi. Shi yasa ambasada Haruna Ɗandago ya ce a zuwa yaba bawan Allah nan.
Wai ga misali, ina misalan aikace-aikacen da kace shi wancan da kake yabawa yayi, ina misali a wacan unguwa kuma?
Ai al'ummar jihar Kano su ne shaida ƙananan hukumomin da unguwannin da mazaɓin inda Shabalan Sharaɗa je musu bohol bohol, ya musu gyaran masallatan juma'a, ya giggina musu islamiyya, kuma ya gina musu.
Kada fa a ce fa Alfazazi bai je ya gani ba, kawai an ɗora shi ya zo yana faɗa anya.
Ɗa a wajen Aminu Dabo a ce yayi wannan abun har al'ummar jihar Kano su ja.
Amma me yasa iya kai kaɗai ka sani, ba a ji al'umma suna zuwa suna yaba ba?
Kowa ya san irin alkhairan da Aminu Dabo yi. Shi za ambasada Mansur Haruna Ɗandago ya zo ya ce mu yaba bawan Allah, kamar yadda muke yabawa shi kansa ya Musa irin hidimar da yake wa wannan jam'iyya tamu, bisa Allah Ubangiji ya ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a kotu.
Kada fa a ce fa zargin da ake muku na ku je ku yi wankiya irin na siyasa yana ci gaba da tabbata.
Ai babban wanki kowa ya san hidima ce irin ta yan Kwankwasiya, amma mu ambasada Mansur Haruna Ɗandago in badda sauka Alkur'ani, in badda ceton al'umma da ake jihar Kano, ba abin da irin su Shabalan Sharaɗa suke yi.
Fitar Alfazazi unguwa uku na jam'iyyar APC ke da wuya, sai muka samu bakoncin Abubakar Waradi Sheka na jam'iyyar APC, wanda shi ma ya shigo yana godiya ga wani guda a ƙaramar hukumar Kumbotso bisa ƙoƙarin tallata Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Godiya ga Awwal Kadawa bisa gudunmawar da yake ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a karamar hukumar Kumbotso. Hakika Awwal Miku kaf matasan karamar hukumar Kumbotso ba mu da wanda yake tallafa wannan tsari kamar ka bisa jajircewar ka, kuma kana ɗaya daga cikin matasa guda biyar wanda Nasiru Yusuf Gawuna ke ganin kimarsu da mutuncinsu a wannan jiha tamu. Insha Allah Awwal Miku Kadawa kana ɗaya daga cikin waɗanda za su amfana da mu a karamar hukumar Kumbotso, kuma za mu mika godiyar mu gurin aminin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wato Sagir Abdulkadir Ban Shekara, tsohon ciyaman ɗin karamar hukumar Kumbotso kuma tsohon ɗan takarar majalisar jiha kuma sabon kwamishina da izinin Ubangiji mai jiran rantsuwa, wanda in Allah da za a tabbatar da nasarar Nasiru Yusuf Gawuna a cikin wannan satin insha Allah rabbi. Mutanen jihar Kano, kwantar da hankalinku, Nasiru Yusuf Gawuna ya zo da alkhairi. Ina ma'aikatan gwamnati, bi iznillahi wannan Ramadanin da kuɗin giru, babbar sallah da kuɗin rago za a kai majalisa, za a yi doka, za a yi program, za a amfana, za a shigo da tsari kala-kala wanda mutanen jihar Kano insha Allah za a amfana. Kuma Nasiru Yusuf Gawuna ya zo da salo na alkhairi, za a yi creating din program kala-kala wanda mutanen jihar Kano za su amfana. Muna godiya da Honorable Aminu Sani, tsohon dan majalisar jiha na karamar hukumar Kumbotso, bisa gudunmawa da kake ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Hakika wannan kilik din na mutum uku da Awwal Salisu Miku Kadawa da Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara da Aminu Sani, wanda insha Allah in an kafa gwamnati ba za mu ci tuwon magaya ba, ku muke gani muke jin daɗi, domin mu yanzu a karamar hukumar Kumbotso da an ambaci Nasiru Yusuf Gawuna, to Awwal Salisu Miku Kadawa mu shine Gawunan mu a karamar hukumar Kumbotso, kuma da izinin Ubangiji mutanen jihar Kano Nasiru Gawuna za ku amfana, za ku yi farin ciki da zuwansa insha Allah. An taho da alkhairi, da fatan Allah ya riko da hannayensa, Allah ka ba mu nasara.
To sai dai Abubakar Waradi Sheka na jam'iyyar APC na waɗannan kalamai a gaban ne da muka jiyo ɗan miji Suya Gora na jam'iyyar ta NNPP ya shigo yana wasu kalamai na ƙarfafa gwiwa ga 'ya'yan jam'iyyar tasu bisa yadda nasara ke tunkarar su.
Muna so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano, duk wani ɗan kwankwasiya na jihar Kano na faɗin Najeriya ya ce alhamdulillahi, saboda in Allah ya so ya da injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya gama tabbata a jihar Kano bisa waɗannan mutanen da suka yan awon igiya suke tunanin za su ja da ikon Allah, to an yanka ta tashi.
An yanka ta tashi kamar ya kenan.
Ina son tabbatar ma duk Dan APC a jihar Kano mai Gawuna is coming ya riga ya wasu daga ciki sun kama sana'a, wasu sun tafi lodin itace. Muna zargi a ko inda suka je sun koma gidan biredi. Saboda haka ina mai tabbatar al'ummar jihar Kano mu ci gaba da addu'o'i.
Amma shikenan dama mutum sai ya zauna babu sana'a. Anya dan miji suya gora.
Yau ja'in da ba su da sana'a sun jira a karɓa ƙwace haƙƙin da ba nasu ba a bawa Gawuna. Sun tabbatar da cewa wannan jiran da suke na iska ne. Sun tabbatar da cewa injiniya Alhaji Abba Kabiru su ya gama tabbata jihar Kano, shine wasu suka koma gidan biredi. Saboda haka wannan masu gidan biredin fa ku bincike da kyau ku san su za ku ɗauka aiki.
Wannan ya nuna kenan siyasar da suke yi da manufa, tunda dai akwai sana'a.
Yau ina son tabbatar ma ja'in wa'annan mutanen sun ki zuwa su kama sana'a, idan suka tabbatar da an yanka ta tashi Gawuna ba zai zo ba. Yau kuma akan wannan tsarin wannan Rebel Habiba Sangora.
Anya a ce Gawuna ba zai zo ba, ku duba da batu fa kenan kotu misali.
Kai ja'in ka bari in yi sai wannan saƙon. Yau ina son tabbatar da mutanen jihar Kano, mutanen Madobi Local Government, wannan jagoran jagorori, wannan Rebel Habiba Sangora, jagoran NNPP na Madobi Local Government, bisa wannan addu'o'i da kake yi kana sa ya sauka Alqur'ani lungu da sako, dole a yaba ma. Idan ka ɗauko AA Currency Kumbotso, wayannan mutanen ba abin da za ce muku, domin tun a 2019 mutanen da suke tiriti da yan jam'iyya, yau gashi 2023 ta zo ba su gajiya ba, sun ba da gudunmawa daban-daban. Yau tun da aka ce Yusuf Umar Tukura dan majalisar tarayya ya shiga kotu da Musa Ilyas Daburau, wayannan mutanen idan ka ɗauko irin su Honorable Habiba Sangora, jagoran jagorori, yake ta sa ana addu'o'i. Idan ka ɗauko AA Currency Kumbotso, mutumin nan ban san iya raguna na yanka akan harkai Yusuf Umar Tukura ba. Yau gashi an zo an samu nasara, Yusuf Umar Tukura ya ci gaba da yanka raguna ana addu'o'i akan nasarar injiniya Alhaji Abba Kabir.
Dan miji Suya Gora kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale daga 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman ma da a wannan gaba muka jiyo Fatima Lawan uwar marayu na godiya bisa amfana da ta samu na tallafin Honorable Mu'azzam Mabo bisa ba su kayan abinci da ta ce yayi.
A matsayina na uwar marayu da Allah ya nuna min wannan lokacin da wani bawan Allah zai share min hawaye na. Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo, shugaban wannan ƙungiya ta Gawuna Haskom ƙarƙashin gidauniyar, ya zo ya ba mu kayan abinci da waɗannan marayu da aka mutu aka bar mu, sannan biyu daga cikinsu ba sa zuwa makaranta. Ya zo ya ɗau nauyinsu. Wannan bawan Allah, abin da ka yi wa waɗannan marayu ba abin da zan ce maka sai Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, kuma duk abin da kake nema a siyasarka da kasuwancinka, Ubangiji Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya ya kuma rusa sharrin maƙiyanka. Wannan bawan Allah Ibrahim Ma'azzamu Mabo, shugaban wannan ƙungiya ta Gawuna Haskom, sannan kuma shugaban wannan gidauniya, sai dai mu yi maka godiya a madadina da waɗannan marayu. Muna gode maka, muna gode maka. Allah ya saka maka da alkhairi. Na ɗaukar maka alkawari da ni da waɗannan marayu. Sanda muka yi addu'a za mu dinga yi maka addu'a bisa na yanayin nasarorin da ka samu a rayuwarka. Sannan kuma wannan bawan Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Ubangiji Allah ya baka nasara, Allah ya tabbatar mana da kai a gwamnan jihar Kano, kuma idan ya zama gwamnan jihar Kano Allah ya riƙo da hannayensa. Kai kuma Allah ya kawo maka babban rabo mai amfani. Yanda ka share min hawaye na, Ubangiji Allah ya share maka hawayenka. Ka ba mu kayan abinci da a shekara guda ba za mu iya cinye su.
Fatima Lawan uwar marayu kenan ta jam'iyyar APC. Shi ma dai Nura Ɗanladi a dai jam'iyyar ta APC ya shigo ne yana godiya bisa nasarar da ya samu a shirin akwatin Gawuna.
Ina matuƙar godiya ga wannan nasara da na samu ta lashe kyautar ₦20,000 a cikin shirin Gawuna Alkhairi Danko ne. Babu abin da za mu ce wa wanda ya ɗauki nauyin shirin nan sai dai Allah ya saka mai da alkhairi, domin ya kawo mana ɗauki a daidai lokacin da ake cikin raɗaɗi na rashi da halin ƙaƙa na kai. To babu abin da za mu ce mu 'yan Kano sai dai mu yi godiya, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannan wannan shari'a da za a yi ta nan gaba, muna fata Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Allah ya tabbatar masa da alkhairi, Allah ya bashi nasara. Mun gode sosai ga wannan taimako da aka yi mana. Alhaji Biliya, babu abin da za mu ce ma sai dai mu ma godiya. Allah ya ƙara haɓaka kasuwanci na jihar Kano, Allah ya taimaki jihar Kano da duk mutanen da suke cikin jihar Kano, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya kaɗe fitina a cikin jihar Kano. Mun gode, mun gode sosai ga wannan shiri na Gawuna Alkhairi Danko.
Nura Ɗanladi kenan na jam'iyyar APC. Yanzu kuma bari shirin namu ya garzaya can yankin Santoriya ta Arewa, yankin da ta samar da dattijan nan Sani Garka ɗan Batta mai bayyana ra'ayinsa a kowane yanayi. A wannan rana ma dai Sani Garka ɗan Batta, dattijo daga Santoriya ta Arewan, ya shigo yana yaba wa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, har ma daga nan ya yi tsallan baɗake ya leƙa siyasar jihar Jigawa.
Dole in yaba wa Honorable Sanata Kawu Sumaila, Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin Sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, mai dautawa Kawu Sumaila, mai matasa Kawu Sumaila, mai 'yan dangwale Kawu Sumaila, damuna baki mugunta Kawu Sumaila, audigar rimi fasu kowa ya samu Kawu Sumaila, na Tanga Sani Dala, na Zantoriya ta Kudu, lokal gamman 16, mazaɓu 171, bakwai zaɓa tumin daraba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido. Ja'in.
Baba.
To daga wannan zan koma Jigawa maƙauciyata, saboda ina neman sulhu, domin Allah ne da kansa ya ce ku da kuka imani ku yi sulhu a tsakaninku, sulhu kairan alkhairi ne. To saboda haka ba na son abin da yake faruwa tsakanin Sanata Wali da Babawo Kazaure, saboda haka duk 'yan Kazaure ne, kuma ina son zan faɗaɗa abin a zauna saboda ba bibi, a zauna ga mai girma Walin Kazaure da Babawo Kazaure da mai girma Balla Gada Kazaure da mai girma Ƙaramin Jahun da mai girma Ali ‘Yan Dutse, su huɗu duk wannan sojojin baka ne. To nake so su haɗu da PA na mai girma Walin Kazaure shine Umar. To nake so in haɗa su a guri ɗaya, in Allah ya sa Wali ya dawo, a zauna a daidaita. Mai girma Walin Kazaure, damuna ba ka da bugunta, audugar rimi fatu kowa samu. Wa'annan yara guda huɗu dukkan su ƴaƴanka ne, za ka riƙe su kuma ka yi haƙuri. Allah yana cewa ku da kuka yi imani ku yi riƙo da haƙuri kuma ku tsaye da sallah. Lallahi Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan abin da ake yi sharri ne na heɗan, muna so mu kori heɗanin tsakanin Wali da Baba.
Dattijo Sani Garka ɗan Bata kenan daga yankin Santoriya ta Arewa, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.